Namu ɗan mutanen Tukunus na ci gaba da kwanci ne cikin ɗaki, ba abin da ya sha.
Mai dalili tsohon banza makaryaci, karan farautan Faransa, dan ta'adda, étranger, munafiki. Babu wanda bakin cikin shi zai karuwa illa kai, kai ne bakin cikin ka zai karuwa kuma bakin cikin ka zai kashe ka. Munafiki, azzalumi. Menene zaka gaya mana masaurare ka menene? Shekara 2 gare ka yanzu. Kana ƙarya, kana fesa ƙarya, komi baka gyara ba kuma ba za ka taɓa gyarawa ba, saboda kai dan ta'adda ne, azzalumi ne, karan farautan Faransa. Menene za ka gaya mana? Don dai ka ga an sako wa'anga bayan Allah wa'anda suke gidan kaso, shine za ka fakewa da wannan saboda wai ka nuna ma 'yan Nijar cewa ba a yi daidai ba. Ina ruwan ubanka? Ina ruwanka? Mai girma shugaban kasa Abdulrahman Tchiani abin da ya yi daidai. Ba ruwanka. Kai haɓa dan Nijar ba ne, kai dan ta'adda ne, étranger, kai dan Macron ne. Ba abin da ya shahe ka. Wa'anga matasa da kake gani cikin Nijar ba matasa ba ne wa'anda kai za su saurari maganarka, saboda sun san cewa kai dan ta'adda ne, kana ciki wa'anda suke taimaka ma 'yan ta'adda. Kuma mun sani, duk ɗan Nijar mun gaya mai cewa kai dan ta'adda ne, kuma sun san ka. Kuma mun kwatanta musu duka inda suke, mun tura musu magunguna, alhamdulillah, kuma duk sun san me waye kai, dan ta'adda, étranger. Kakka zo ka fake da wata magana kana so ka juya ta, mu ne za mu juya ka. Maganarka wadda za ka turo, kai a tunaninka za ka juya mu, to mu ne za mu juya ta, mu maida maka kayanka.
Wato ƙasar ta Mali tana ƙoƙarin yanke duk wata alaƙa tsakaninta da ƙasar ta Alger. Peuple Nigérien, 'yan Sahel. Wannan abun da ya faru da sojojin Mali, kuna sojan Mali, sojojin Mali, sojojin Mali, sojojin AES ne. Idan an ka ce AES kuma, yana nufin sojojin ƙasashe da guda uku waɗanda sun ka haɗu cikin ƙasar ta Mali aka ba Assimi Goïta. Shi ne ke jaye da wannan tawaga. AES c'est pas n'importe qui. Lokacin da muke cikin mawuyacin hali a cikin ƙasar Nijar, shugaban ƙasar Mali Assimi Goïta ya yi bugun gaba, ya yi tunƙaho, ya nuna wa duniya da cewa babu shegiyar ƙasar da ta isa ta raba ma Nijar, balle haka tafi. Kuna sojojin Mali, har sojin ƙasar ku akwai ciki, akwai sojojin ƙasar ku ciki. Ƙasar Mali tana gab da daɗe duk wasu hanyoyi tsakaninta da ƙasar Alger, wanda kuma muna da yaƙinin cewa wallahi duk wanda ya taɓa Mali, to wallahi tamkar ya taɓo Nijar. Haka duk wanda ya taɓa Burkina, tamkar ya taɓo Nijar. Duk wanda ya taɓa Nijar, tamkar ya taɓo Mali da Burkina ne. Nous sommes one love family. Sun taimake mu a lokacin da muke buƙatar taimako. Muna goyon bayan Mali 100%. Ya tabbatar cewa ƙasar Alger mutunciyar ƙasa ce. Ƙasar Alger mutunciyar ƙasa ce. Je dis et je répète, la patrie ou la mort, nous vaincrons au Niger. Vive l'Alliance des États du Sahel. Muna goyon bayan ƙasar Mali 100%. Les gars, ku sharing wannan bidiyon. Za mu ci gaba da aiki da wannan kwamiti. Insha Allah. Merci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Yau zai yi magana dangane da abin da ake ce ma Conseil consultatif wanda za a yi. Wannan Conseil consultatif ana nuhi kamar zama na majalisa na ƙasa wanda duka za a iya ba da mutane wanda za su wakilci ƙasar Nijar domin tsara ƙasar Nijar, tsara irin tahiyar da ya kamata, kamar zama assemblée ta ƙasa kenan. Akwai ɗan uwa camarade, ɗan gwagwarmaya wanda kowa ya sani, Abdullahi, ambassadeur de la paix Kelgres, yana cikin candidat na région de Maradi. Région ƙin Maradi yake son ya wakilta. Ina kira ga 'yan gwagwarmaya, Ku hito ku dafa ma wannan bawan Allah domin ya ba da gudunmawa don ƙasar Nijar. Tun lokacin da aka yi wannan juyin mulki mai albarka, Ambassadeur de la Paix ya ba da gudunmawa 100% a kan talakawan Nijar. Don ka ina kira ga talakawan Nijar, surtout mutanen da suke ɓangaren yankin Maraɗi. To ga wanda ya kamata ku zaɓa, domin shi ne ya kamata ya yi muku aiki a cikin jihar Maraɗi, kai ba a cikin jihar Maraɗi ba, a cikin Nijar duka baki ɗaya. Saboda mutum ne wanda yake yana da gwagwarmaya ta ƙwarai, ba ya da hasada, ba ya da baƙin ciki, abin da yake so kullum ya ga talaka ya samu wadata a cikin rayuwar shi. A haka nake kira ga mu ma mutanen da muke diaspora, ya kamata a ɗauki waɗansu daga cikin mutanen da suke diaspora wanda za su wakilta mu, wanda an gani tun lokacin da aka yi gwagwarmaya, ake gwagwarmaya, tun ana menace mu muke nan ga muna lutter a kan ƙasarmu ta Nijar. Yau ya kamata a ce a san mutanen da sun ka tsaya ma Nijar, a san mutanen da suka ba da gudunmawa a kan Nijar. Kowa ya sani, tun lokacin da aka yi wannan juyin mulki, an san mutanen da suke bisa panel suna yin faɗin alkhairi a cikin ƙasar Nijar, kuma suke nan suke ba da gudunmawa a ƙasar Nijar. Ya kamata a san da wannan mutane, ko za a ɗauka a tsinta daga cikin waɗannan mutane a ba su gudunmawa, su ma su ba ƙasa gudunmawa. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, Ambassadeur de la Paix, mun baka gudunmawa 100% a kan wakiltar da kake son ka yi a cikin région de Maradi, a Nijar duka baki ɗaya. Ina kira kuma da ‘yan uwa, dan Allah duk wanda ya ga wanga bidiyo ya yi partager ne ya zo ko ta ina. Ina kira ga mutanen da suke région de Maradi, ku zaɓi Abdallah, Ambassadeur de la Paix, jakadin zaman lafiya, wanda zai kawo muku alkhairi a cikin jihar Maradi, wanda zai hidda muku kitse daga wuta. ‘Yan uwana, ku partager wannan bidiyo, yana da muhimmanci ga duka 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.